Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 17 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Washe garin da kwana 2 yayi na duba gidaje da filayen murgayi, Alhaji ne ya kira taron 'ya'yan shi da jikokin shi baki ɗaya a nan gidan shi na Galadanci, wanda Hassan ma ba bar shi a baya ba, ya samu halartar taron, wanda bayan an yi addu'a ga murgayi, Alhaji ya gyaran murya ya ce, "Dama ba komai ba ne ya sa na tara ku sai akan zancen kadarar yayanku. To alhamdulillah, mun je mun tattara komai." Ya janyo wata akwatin ƙarfe a gefen shi, ya ɗauko tarin takardun gidaje da filaye mika wa Hassan tare da cewa, "Ga su Aliyu, bisa yarda da hankali da nutsuwarka ya sa na damƙa maka dukiyarku. Babu mai gadon mahaifinku a cikin 'yan uwan sai mu da muke raye. Mu kuma mun yafe, zaka ci gaba da kula da kadarorin nan. Zaka hau kan mukamin shi da ya bari, dama daɗin haihuwar kenan. Kafin kai ma ka samu matar aure ka yi aurenka. Allah ya muku albarka. In ka je gida ka sanar da mahaifiyarku tunda tana ta gaba bata fito ba." Kowa ka duba murna ce tare da shi da fatan alkhairi. Idan ka cire Daɗi Yaya da ke faman share gumi, idanuwan shi yayi jajir, bacin ran shi ya fito fili. A haka Asad ya karɓi takardun, muryar shi a natse ya ce, "Mun gode Alhaji, Allah ya ƙara girma. Zan amshi takardun nan, amma zancen hawa mukami baba a barwa Daɗi, dan Allah Alhaji." Da sauri Alhaji ya ce, "Ina, ba za a yi haka ba. Daɗin neman kenan ai. Abin da ne ta nuna yaya kenan ya tashi ya nemi nashi saboda irin wannan rana, domin kayan wani ba naka ba ne. Saboda haka lokaci bai kure masa ba, ya miƙe ya ci da guminsa, amma wannan dukiya taku ce ta marayun Allah." A zuciya Daɗi ya miƙe zai faɗi magana, sai Momi Falmata ta yi saurin jan hannun shi ba tare da kowa ya lura da su ba. Cikin tsantsan kisa ta ce, "Mun gode Alhaji da samun adalin mutum kamar ka, kuma insha Allah kamar yadda ka ce haka za a yi, dole shi ma ya miƙe ya nemi nashi. Hassan, muna maka fatan alkhairi." Kowa a wajen ya ji daɗin furucin ta, banda yaya da ya kifa kanshi da cinye shi kamar zai bindiga. Har aka tashi ga taron bai magana da kowa ba, ya miƙe yana son barka. Bayan an tsaida nan da sati 2 Asad zai fara zuwa ofis. Ko da ya koma gida ke ga Ummi, ita ma bata ji daɗi ba. Dan in ya alkhairin Momi Falmata kaɗai ya ci yaya ya ci arzikin shi. Da har za ta buga wa Alhaji waya, sai matar kawu Aminatu ta hana ta. Yana tafe yana haɗe hanya, sharab ya zube a tsakar ɗaki yana faman share gumi. Duk irin burin da na ci akan ɗan uwana baya cika. Yaushe burina zai cika? Yaushe ne wannan rana da nake mafarki za ta cika? Falmata ce da ke bayan shi ta saki murmushi ta ce, "Sai ranar da aka wayi gari aka ga wanda aka ci buri akan shi ya lalace, ko ya haukace ko ya bi duniya, sannan zaka cika muradinka." Ya share gumi sannan ya ce mata, "Ba na son tarin zunubai si min yawa. Naka naka ne, daɗin zama sai bare. Har yau yasuwar yayana tana taɓa min zuciya. Ban san cewa wannan larurar za ta sanadin ajalin shi ba." Sai Falmata saki dariya ta ce, "Ta baya ta rago, ta gaba ta malalaci. Aikin gama ya gama, sauran a ci gaba da gashi suya sai ranar sallah." Ta tako gaban shi ta zube hannayenta a saman cinyar shi. Rayuwa ta sauya daga kauri sai gwiwa. Kana kallon yadda iyaye kaɗai aka nuna mana a iyakar mu. Anya ko sa Alhaji ne suka haife ka? Wannan kiyayya har ina? Mu kenan haka za mu kare a wannan akurkin gidan ana ci babu mu? To Falmata, wa ya hana ku nema da gumin ku? Shi ma wanda ya rasu ya bari ai da jikinsa ya nema. Ta nisa ta ci gaba da cewa, "Ka tashi mu koma hanyar da muka baro. Idan ba haka ba za mu tashi babu wan babu kanin. Gwara mu san inda dare ya mana tun kafin wankin hula ya kai mu dare." Sati 2 kwana 14 ce. Kamar akala haka ya tashi ya waje. Falmata ta kwala wa Aisha da ke cikin ɗaki kira, wadda ta fito daga ita sai bes da ɗan suke tana jin kiɗa a wayarta. "Za mu fita da babanki, ki tabbatar kin mun gyaran gida kafin na dawo." Sai ta hau dirga kafafuwa tana faman magana cikin sangarta. "Allah Momi, ki daki kayan ki, ni na gaji." Daga tsakar gida Daɗi ya daga murya, "Falmata, bar min ya ta huta, dan Allah zo mu tafi." Shi ya bakin titi, daga baya Falmata ta bi bayan shi. Suka shiga dan sau suka nufi ƙauyen da za su tafi. Ba su isa ba sai rana suka sauka, suka samu mashin suka hawo ya shigar da su wani uban daji wanda babu gidaje sai bukkar kara guda ɗaya jal. Sun ci sa'a babu layi, mace ɗaya ce kawai ta fito suka shiga ciki.
Wani katon bakin mutum zaune akan shuri, jikinsa babu kaya sai bantai kadai, yana ganin sai shege da dariya. Yana cewa, ya cika dan uwanka ya cika yau kwana 43. Ɗansa zai hau kujerar shi, me kake so mu yi? Mu batar da shi ko mu haukatar da shi ko shi ma ya buban nashi? Yaya ne ya share gumi sannan ya ce, ni fa boka rasuwar dan uwana ban so ta ba, dan ni da rashin imani na ba na son kisan kai. Bokan ne ya kwashe da dariya ya ce, yaushe burinka zai cika idan yana raye? Shi yasa na tura bakaken aljanu suka sose masa jini ya ƙara sabar zawo. Yanzu faɗi buƙatar ka take a biya. Falmata ce ta ce, ni kawai boka ka kada shi ya bar garin baki ɗaya, mijina ya hau kujerar dukiyar ta dawo mana. Ya saurin cewa, idan kuma ya dawo fa? Boka so nake ka lalata mishi rayuwa, ya zama na yana bin mata, yana shaye-shaye, sannan ka daure min bakin iyayena da na ƴan uwana akan shi. Wani irin surkulla boka ya soma wanda Falmata ita kuma kallon yaya take cike da mamakin muguntar shi. Kusan minti 2 sannan ya dago, zai lalace amma ba zai bi mata ba, amma da sharaɗi. Duk ranar da ya gama ce ya ji yana son ta, tabbas asirin zai karye, domin bincike ya nuna yarinyar da zai so tauraruwar ta mai ƙarfi ce, sannan akwai haske a cikinta, sannan ƙarfin taurarin yarinyar su ne za su nashe namu aikin. Sharaɗin shine kada ku sake ku yarda yi soyayya, domin soyayya ce za ta rusa mana aikinmu. Dan aljanin da za a haɗa shi da shi bai da mata, goro ne, daga ranar da ya ga yana soyayya zai janye kayan shi daga kan shi. Maganar iyayenku kuma suna da zafin addini, wannan kudirin ba zai hau kansu ba, sai dai ku haɗa da makirci da makircin ku yanda za ku yi, yanda hakan ku zai cimma ruwa. Ku dire kuɗi a kokon jini ka wuce, aikinka ya fara daga yanzu. A kula kar a bari yayi soyayya. Duk ta hanyar da ka san zaka bi ka rushe soyayyar shi, idan ka ji ya fara yi to ka yi. Haka suka baro gidan boka cike da farin ciki. Daga nan Falmata a gidan Ummi ta sauka, ita ta Ummi girkin dare. Ita dai Ummi duk kunyar Falmata ta kama ta har dare tana gidan, sai da Asad ya dawo sannan ya kai ta gida. Babu alamar wani sauyi a nutsuwar shi. Kwana 3 da faruwar komai ya je filin bal ɗin Ɗorayi. Bayan ya dawo ji ciwo a kafa, sai zazzaɓi ya kama shi, a kujerar Ummi ya bacci. Bai samu damar yin azkar ba har aka isha yana kwance, sai magarba da isha ya haɗe. Daga lokacin da ya wannan sakacin da ambatan Allah da tsarki a wannan gabar, hakan mashirkan ya cimma ruwa. Duk da dama can hakan rubutacce ne daga Rabbu, dan kaddarar bawa a rubuce take. A wannan daren ya ji yawunsa na tsinkewa, ji yake idan bai sha taba ba ba zai ji daɗi ba. Sai da ya sha sigari kwali ɗaya kan shi ya ɗauki zafi. Da ya gama ya dinga hawa yana cewa me yake faruwa da shi. Washe gari ya tsinci kanshi a dandalin mashayan Ɗorayi. Duk da bai sha komai ba amma ya sha taba. A lokacin Sasana sun dawo daga boko. Da kuka suka gaya Ummi saboda sun wuce sun gan shi a zaune. Ummi ce ta ɗauki mayafi ta fita, yanayin da ta ga Asad ya saka kafafuwanta suka sake ta dinga hawaye. Dalilin haɗuwarsu da su ƙaura kenan, tunda ya zauna a wajen su yake saya musu kayan maye da kuɗin shi. Daga nan suka naɗa mishi sarautar sarki. Ya ɗauki yawon dare sana'a shi kallon gala. Ummi haka za ta saka shi a gaba tana kuka tana jijjiga shi. Tana, Asad wa ya koya maka shaye-shaye? Ba zai ce komai ba, haka zai wuce ɗakin shi. Tafi tafi labarin abin ya kai wa Alhaji wanda ya cika da ɗimbin mamaki. Ya kira Asad ya mishi nasiha amma ina bai ji ba. Shine dalilin da yasa Alhaji ya shi mishi mutunci ya kira shi da summu kasau. A sati biyan Alhaji ya hana a bawa Asad mukami saboda ya ce bai da nutsuwar da za a bashi wani matsayi. Yanda Haya ya kwantar da kai wajen Alhaji ya sa Alhaji ya ce wa Alhaji Isa a bawa Yahaya. A bawa Yahaya wannan mukami, wanda da yawan mutanen kamfanin sun yi mamakin sauyawar Asad. Amma wasu ma sun ce dama yana yi a ɓoye don ya ga uban ya mutu ne ya fito fili, dama nutsuwar tasa ba ta Allah ba ce. Duk da bai taɓa kai kayan maye bakin shi ba sai taba, amma yanayin yadda yake mu'amala da 'yan shaye-shaye na unguwarsu da suka koma mutane suke cewa yana shaye-shaye. A hakan ne ya kaurin suna. Haka aka yi bikin naɗa Yahaya shugaban kamfani wanda ya sauke masu mukamai da dama a kamfanin ya ɗora nashi. Haka ya ɗora wa Alhaji Isa karan tsana saboda gaskiyar shi. Daga wannan lokacin komai ya koma hannun Yahaya. Abin da ke hannun Asad takardun nan da sauran kadarori ne kawai.
A lokacin murgayi Alhaji Isa ne ma'ajin kuɗi, amma Yahaya na zuwa ya sauke shi ya bashi shugaban ma'aikatan kamfanin. Alhaji ya dage akan yi wa Asad addu'a, haka ma 'yan uwan Ummi sosai suke mishi addu'a. A cikin wannan yanayin bikin Nabila ya taso, wanda Alhaji ya yi rawar gani sosai saboda farkon hawan shi mukami ne. To da tafiya ce tafiya sai komai ya sauya. Fantamawa Alhaji Yahaya yake. Ya je Saudiya shi da Falmata, haka ya kwashe 'ya'yan shi su uku, ya fitar da su waje karatu. Ya sai gida ƙato a gadon kai, ya gyara nasa Alhaji. Abin da ke haɗa shi da Ummi kayan abinci duk wata, amma babu maganar kasafin dukiya a matsayinta na uwar magada. Komai yin sa yake kai tsaye tsakanin shi da Asad sai bakar magana. Gwara ma Momi Falmata wadda har yanzu bata nuna Ummi kalar ta ba. Rayuwa suke yin da suke so, 'ya'yansu na waje suna karatun su. Ba su da wata matsala, dan Alhaji ma sai yayi wata bai ga yaya ba, sai Alhaji Isa ne ke yawan zuwa gaishe shi. Haka nan Alhaji Isa shi ke tsaye kan yayan Ummi. Komai Ummi shi take gayawa. Shi ne wannan farin dattijan da ya yi wa Asad magana a kamfanin a lokacin da ya je. Tsakanin Alhaji da Asad sai nasiya da adda, domin Alhaji ya ce ba za a ba Asad dukiyar kamfani ya salwantar ba, sannan ba za a yi mishi aure ya kirkiyar mutane ba. Sai da wani abokin Alhaji ya ce su gwada yi wa Asad aure domin aure shiriya ne. Daga nan Alhaji idan ya kira Asad yana mishi magana aure sai ya ce ba yanzu ba. Haka ya tattara ya watsar da lamarin ya ci gaba da addu'a. Kuma kwatsam sai ga Asad ya zo musu da maganar ya ga yarinya yana so zai aura, wanda tsananin murya ya sa Alhaji kiran yaya ya shaida masa akan aje a yi magana da iyayen yarinya. Ko Allah ya sa idan ya yi auren ya nutsa har ya koma saman dukiyarsu. Sai dai a washe garin ranar ne kuma wannan ibtila'in ya tashi, wanda ya sa har Alhaji sai da ya girgiza na cewar Asad ya yi kisan kai. Dama ita Ummi damuwa ta saka mata hawan jini da ciwuka sun mata mugun kamu. Wannan shine tarihin Asad Muhammad Gadanya. Mu dawo ci gaban labari. Ita kaɗai take sakin murmushi, gefe ɗaya ga hawayen na yana ta bin fuskarta. Tana jin dama su dawoma a cikin yanayin da suka tsinci kansa a ɗazun. A bakin titi ta sauka bayan ta ciro kuɗi ta miƙa wa mai adaidaita. Ta tsallaka ta shiga layin su. Rumfar gidansa a cike take dab da ɗalibai ana ta karatu. Haka ta rabe ta shige cikin gidan, bakinta ɗauke da sallama. Inna tana zaune a bakin rariya tana tsige zogale. Tana ganin Nuriya ta washe baki tana cewa, "A auta, yau da wuri kuka taso kenan? Na ga ba a yi kiran sallah azahar ba ma." Ba yabo ba fallasa ta ce i. Daga haka ta shige ɗaki ta shiga cire uniform ɗinta. Babu Sabuwa ce ta fito daga nata ɗakin tana cewa, "Ni kamar Nuriya na ji ana ambata, har ta dawo kenan. Ai sai ta shirya su tafi gidan Amina tunda Maryam ɗin bata riga da ta yi gaba ba." Inna ce ta tabe bakinta tare da cewa, gashi ga ta ko za ta je, ni na rasa gane kan yarinyar nan. Tunda aka kama wancan ɗan daban duk ta bi ta soya, komai nata sakwakwa take yin sa. Sai ka ce wadda aka yi mata mutuwa. Murmushi Babu Sabuwa ta saki tana mai leka a ɗakin Inna. Lokacin Nuriya ta sauya kaya zuwa riga da siket na lace, tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Bata sallama ba ta saki fuska tana cewa, "A hakkin dawo ne?" Babu Sabuwa ce ta gyara tsayuwa tare da cewa, "Yayar ku Amina ta ce ku je ke da Maryam ku taya ta gyaran gida. Mijinta zai dawo gobe. Ga Maryam can ta shirya, dama gaba za ta yi, sai ki bi ta. To kuma na ga kin taso da wuri, sai ki zo ku tafi." A hankali ta ɗago tare da cewa, "Babu, bana jin daɗin jikina, ba zan iya zuwa ba." Daga haka ta haye gadon Inna ta lamo tunda tana fashin sallah. Abin da ke damunta shi ya dame ta, wannan ta sa ba ta buƙatar zama cikin mutane. Ta fi son ta zaman cikin kaɗaita, ta tunanin mafitar su. Tana ƙoƙarin rufe idanuwanta domin yin bacci muryar Inna ta sauka a cikin kunnenta. "Ke ni fa ba za ki juya ni ba. Maza tashi ki saka hijabi ki bi Maryam gidan Amina. Idan kin zauna a nan me zaki mu in ba saka ni bacin rai ba? Kar ki fusata ni wallahi ne miki baki akan wannan yaron." Cewar Inna cikin fada kamar za ta doke ta. Da sauri ta jira daga saman gadon ta sanya hijabi ta fice tana matsar hawaye. Ko jiran Maryam bata ba ta fice daga gidan. Tana ƙoƙarin sauka daga saman dagalin gidan ta ji muryar Malam yana cewa, "Uwata, ina zuwa?" Ta jiyo tana share hawayenta tare da turo baki, wanda ya daidai da sanda suka da idanuwa da yaya Jido ya maka mata harara. "Zo nan uwata." Malam ya nufi rumfa, ta bi bayansa ta zauna a ƙasa tana fuskantar shi. "Wa ya saka ki kuka?" Sai da ta share hawayen sannan ta ce, "Inna ce ta ce wai sai na je gidan ya Amina, ni kuma bana jin daɗi.
Murmushi ya saki tare da ce mata, to ki yi haƙuri ki je, ba a ja da umarnin mahaifiya. Ta share hawayen da yake tsaya mata tare da cewa, malam, kana da lauya a mutanenka? Da mamaki ya ce mata, lafiya, me zaki da lauya uwata? Sake matsowa gaban shi tare da kama kafafuwan shi. Asad zaka taimakawa, don Allah kar ka ce a'a. Duk gidan nan kai da baba kaɗai kuke son Asad. Kaga wai za a kai shi kotu kuma ba shi ya kisan ba, sharri suka yi mishi. Tun daga tsohon magana yake kallon ta cike da tausayi tare da mamakin ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.